أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan karan za mu ci gaba da bayani kan aƙida, sanin Ubangiji, waye Ubangiji. Mun yi bayanin cewa Ubangiji wani abu ne amma ba abin halitta ba, shi kaɗai ne mahalicci, ba abin halitta ba. Amma waninsa abin halitta ne, ko da ko yana samar da wani abu, ko da ma yana halitta wani abu. Idan mun duba masu halitta wani abu, da umarnin Ubangiji ne suke iya yi. Mala'ikun da suke daidaita suran mutum a cikin mahaifa da umarnin Ubangiji ne. Mala'ikun da suke ɗaukar rai da umarnin Ubangiji ne. Saboda haka duk wani abu mai halittawa shi ma da umarnin Ubangiji yake halitta. Saboda haka sai Ubangiji ya zama shi kaɗai ne mai halittawa. Saboda haka duk wani abu ba shi ba abin halitta ne. Kuma idan muka ce shi shi ne, to mun faɗi, mun yi bayanin cewa ma'anar shi wani abu ne, ma'ana banda wannan lafuzza da ma'anar da take kwakwalwar mu. Saboda haka yana da hadari mutum ya sawwala wani abu a cikin kwakwalwar sai ɗauka shi Ubangiji ne. Duk abin da ka sawwala ba Ubangiji ba ne, kai ne ka suranta wani abu a kwakwalwarka. Kuma yana da hatsari ka bauta wannan abin da ka suranta a kwakwalwarka a matsayin Ubangiji, don kana bauta abin da kai ya kamata ya bauta, domin kai ka haife shi a kwakwalwarka. Kamar yadda ake haifar da abu a waje, haka kake haifar da abu a kwakwalwarka. Yana da hatsari. So da haka sai dai Ubangiji yana da sifofi na kamala da muke iya fahimta, sannan kuma yana da baya kama da komai, kamar yadda ya zo a cikin Kur'ani da ruwayoyi ingantattu. Duk ruwayoyin da suke kamanta Ubangiji da wani abu, tabbas ruwayoyi ne wanda yake ba su inganta ba, ko kuma suna buƙatar tawili, kamar yadda ya zo a cikin Kur'ani, wanda yake idan mun zo batun wannan za mu yi bayanin su insha Allah, kamar kalmar hannu, fuska da makamancin wannan da suka zo Kur'ani ne suke nufi. A wannan karin muna so mu yi bayani kan ba zai yiwu ba a san Ubangiji sai da Ubangiji. Wanda yake son ya san Ubangiji, tabbas ba zai iya sanin Ubangiji ba sai da Ubangiji. Akwai mutanen da suke kallon abin halitta domin su san Ubangiji. To su sani sanin Ubangiji baya yiwuwa sai da Ubangiji. Ba zai yiwu ba ka kalli halittar Ubangiji ka san Ubangiji. Na'am, idan ka kalli halittar Ubangiji zai iya yiwuwa ka gane cewa akwai Ubangiji, amma wannan ba yana nufin ka san Ubangiji ba. Idan kana so, hatta da bayi, idan kana so ka san su sai ka san Ubangiji. Shi yasa iyakacin gwargwadon sanin Ubangiji, iyakacin gwargwadon sanin bayinsa. Za mu ga ruwayar da ta zo har ila yau daga Imam Ali, wato wanda yake sirkin manzon rahama, sahabin da ya fi kowa ilimi, wasiyar manzon Allah take hannunsa, kuma wasiyar manzo yana cewa arifullah billah, irifullah billah war rasul war rasula bir risala wa ulil amr bil amri bil ma'ruf wal adli wal ihsan. Idan za ka san Ubangiji to ka san shi da Ubangiji. Idan za ka san manzo to ka san shi da manzo. Idan za ka san ulil amr, ulil amr ya zo a cikin cewa su ne wanda Ubangiji ya ayyana mana su guda 15 cikin Kur'ani. Na'am, sun wakilta waliyatul umur a hannun malamai bayan su a matsayin masu shiryawa bayan su. So da haka idan muna son mu san malami na hakika, majibancin lamari na hakika, makomar al'umma ta hakika, shine wanda yake aikinsa ma'arufi ne kuma yana umarni da kyakkyawa. Shi yana yin kyakkyawa, yana umarni da kyakkyawa, yana adalci kuma yana kyautatawa. Wannan shine sifofinsa. Manzon rahama idan kana so ka san shi sai ka san manzo. Ba zai yi ba ka kalli sahabin manzo wanda yake musulmi ne daga cikin musulmi ko wani musulmi a wannan zamanin sai ka san manzo. Bayan za mu kalli ayyukan musulmi sai mu ce haka manzo yake. Bayan za mu kalli ayyukan ko da malamin addini ne, komai ta kawarsa ko sai mu ce haka manzo yake, ba zai yi ba. Manzo sallallahu alaihi wa kana buƙatar ka san waye manzo sannan ka san manzo. Idan za ka san manzo kuma ka san shi da yadda Allah ya sanar da shi. Allah yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Allah yana cewa wa innaka lala khuluqin azim. Allah yana cewa illa an agnahumullahu wa rasulu. Allah da manzansa suna yi muku ni'ima, suna wadatar da ku. Manzon Allah ma yana arzuta mutane amma da izinin Allah, yana wadatar da su da izinin Allah, da harfin da Qur'ani ya kawo. Saboda haka wannan babban matsayi ne cewa arzuta bayi ta hannunsa yake zuwa da umarnin Ubangiji. Wannan shine hakikanin manzo, shine mai hakikanin halaye maɗaukaka. Duk wani abu da muka ga ya saba wa hali na ɗaukaka to ba manzo ba ne. Tabbas ruwaya ce da aka kirkiro aka jingina masa domin a rusa kima da darajar manzon Allah. Wannan kuma kurakuran suna nan a cikin littattafan yan uwanmu da yawa da wanda musulmi suka rubuta, abin takaici kuma duniya a yau take amfani da shi har ta yi kartun da shi, ta yi izgili da manzon rahama, wal iyazu billah. Manzon Allah ya barranta daga abin da aka rubuta na tawaya gare shi, wanda yake gaskiya cin mutunci ne gare shi. Kuma idan haka ma Ubangiji, kamar yadda ba za mu san manzo ba sai da kallon manzo da sifofinsa, haka ma Ubangiji. Idan za mu kalli Ubangiji to mu kalle shi da sifofinsa. Ubangiji Ar-Rahman ne. Idan kana so ka san Ubangiji to ka san Ar-Rahman, ka san hakikanin rahamaniya, sai ka san Ubangiji. Ba zai yi ba ka kalli wani mutum ka san Ubangiji, ba zai yi ba. Dole sai dai ka kalli rahamaniyar Ubangiji, ka kalli ƙuddusiyar Ubangiji, ka kalli haimana ta Ubangiji, ihadarsa da komai. Duk wayannan su ne za ka kalla sai ka san Ubangiji. Saboda haka Ubangiji mai rahama ne. Rahamar Ubangiji ta fi ƙarfin yadda muke tsammani. Kuma Ubangiji duk inda bawansa yake zatonsa yana nan tare da shi. Idan kana zaton Allah zai maka gafara a ranar lahira, sai maka gafara. Idan kana zaton za ka samu azabar Ubangiji, kana zaton cewa suwa ne lallai sun gama yawo, su ne masu kaza, su ne masu kaza, to sun gama yawo, a ranar lahira Ubangiji zai cafke su, za su samu azaba. Sai ka ga Ubangiji ya ba su rahmaniyarsa, ya saba wa zatonka. Saboda su suna zaton Ubangiji da rahama, kai kuma kana musu zaton azaba, sai Allah ya musu rahama. Wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Abinda ya zamanto suna ba sa tsammani ga Ubangiji sai ya bayyana gare su. Saboda haka rahama Ubangiji tana da faɗi, ba kai saka taskace ta ba a kanka ko akan aƙidarka ko akan mazhabarka ko akan ɗariƙarka. Rahama Ubangiji tana da faɗi, tana da yalwa, ka yalwata ta ta samu duk wani mutum ma a duniya, kowaye shi. Matukar ba wanda kake da yaƙini ba, wannan kuma ba mai yaƙini sai Allah, cewa lallai ya san Ubangiji kuma da gangan ya kauce masa. Kai rahmar Ubangiji hatta da Ahlul kitabi tana shafa a lahira. Allah na cewa Ahlul kitabi, Yahuda da Kiristoci da Majus da Sa'iba, a idan suka imani da aiki na gari to suna da kyakkyawar rabo. Kuma imani nan ya zo imani ne da annabawan da suka zo musu, suka aiki na gari. Na'am, da za su fahimci saƙon Ubangiji da manzo ya zo da shi da gaske, su tabbatar gaske ne, kuma mutum ya kita wannan ya yi wa kansa, wannan yana cikin taɓewa babba, lamarinsa kuma yana hannun Ubangiji. Ala'ayi halin, rahamar Ubangiji tana da faɗi, so da haka sai mu san Ubangiji. Na ba misali da rahama domin mu sani Ubangiji. An tambayi Imam Ali, ya kasan Ubangijinka? Sai ya ce da abin da ya sanar da ni kansa na san shi. Na san shi cewa babu wata sura da take kama da shi, babu wasu hawas da suke idrakin salatu durkul hawas, ba a kiyasta shi da mutane. Na kusa mai nisa ne a cikin kusancinsa tattare da shi, na nesa mai kusanci ne a tattare da shi a cikin nisansa. Yana saman komai, ba wani abu da yake samansa, yana gaban komai, yana saman komai ba shi da sama, yana gaban komai ba shi da gaba, yana ƙasan komai ba shi da ƙasa, yana cikin komai ba ya tare da ya cakuɗa da shi ba, yana wajen komai ba yanayin fitar wani abu wajen wani abu ba. Tsarki ya tabbata ga Ubangijin wanda haka yake, in ji Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wani ma ya zo wajen Imam Sadiq ya tambaye shi, sai ya ce na yi munazara da mutane, jayayya da su kan Ubangiji, kan sanin Ubangiji. Sai na ce da su Allah ya fi ƙarfin a san shi da halittarsa, sai dai a san bayi da Ubangiji. Sai ma Musa da ya ce Allah ya maka rahama, wato kayi daidai, bayan da za a san bayi Ubangiji ta hanyar kallon bayansa, sai dai a san Ubangiji. Mafi ƙarancin abin da za ka yi wajen sanin Ubangiji Shine kai furuci da cewa babu wani Ubangiji sai shi. Imam Kazim yana cewa da wani mutum cewa mafi ƙarancin abin da zaka san Ubangiji shine ka san babu wani Ubangiji sai shi, ba shi da kama, ba shi da tamka, ba shi da farko, kuma babu wani abu da ya kama da shi. Ba ka iya riskarsa ƙwaƙwalwa domin ba abin da ya kama da shi. Ba shi da iyaka, ƙwaƙwalwa tana da iyaka. Ba ka iya riskarsa da hawas, wato wannan sense organs, saboda shi ma ba sa iya riska sai abin da yake mai iyaka, wanda yake halitta ne daidai gwargwadon ƙarfinsu. Hatta da halittar da take tafi ƙarfin hawas, sense organs, maruskai ba ta idrakin su, balantana Ubangiji subhanahu wata'ala. So da haka ba a idrakin sa. Wani ma har ila yau ya taɓa rubuta wasiƙa zuwa ga wani mutum yana tambayarsa, shi ma sai mika tambayarsa wajen Imam al-Baqir, yana tambayarsa game da sanin Ubangiji. Sai ya gaya masa lallai amsar da ya bashi haka ne. Wace amsa ce? Ubangiji tun azal masani ne, mai ji ne, mai gani ne, yana aikata abin da ya so. Wato babu wani abu da Ubangiji jahilta, babu wani abu Ubangiji da baya riskarsa da sauti ko da haske ko da me. Babu wani Ubangiji da Ubangiji, wani Ubangiji da babu wani abu da Ubangiji baya ganinsa. Shi mai aiki abin da ya so ne, ba wanda ya isa ya sa Ubangiji abin da bai ga dama ba. Wannan shine Ubangijinmu. Ubangijinmu babu wanda ya isa ya san shi sai da shi. Baya kama da komai, wani abu baya kama da shi, shi baya kama da komai, wani abu baya kama da shi, kuma bai gushe ba masani mai ji mai gani. Wannan shine Ubangijinmu. So da haka Ubangiji ya kafa mana hujja da abin da yake shine shi. Idan mun duba za mu ga a cikin har ila yau bayanin da yake nuna mana bambancin Ubangiji da bayi a cikin amsoshi da muka samu na tambayar wannan zindiq wanda bai imani da Allah ba, za mu ga Imam Sadiq yana gaya masa, abinci ya tabbata gare shi, yana gaya masa ba shi da jiha. Wato ba za a ce gashi gabas, gashi yamma, gashi kudu, ga arewa ba. Kuma dukkan abin da muka sawwara da kwakwalwarmu ko muka riske shi da mariskanmu, Ubangiji subhanahu ta'ala ya saba masa. Kuma dukkan wani abu da yake da tarkibi, wato hauhawa, da wasu abubuwa suka haɗu suka yi shi, Ubangiji ya saba masa. Mu kuma ba mu samu wata halitta ba, musamman ma halitta mai jiki ko haske, duk wani abu ko iska, sai mun same shi ya hauhawa ne daga wasu abubuwa da suka haɗa shi. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ba shi da wannan sifofi. Dukkan abin da yake da wata kala sabanin Ubangiji ne, saboda Ubangiji ba shi da kowace kala, babu wata kala. Mu muna iya, mutum an yi shi da dukkan halittu Allah ya yi su, musamman halittu da suke masu jiki, suna iya riskar sauran abubuwa ne da ta hanyar kala, amma Ubangiji subhanahu ta'ala ba shi da kala. Saboda haka ba shi da fari, ba shi da baki, ba shi da hajam, wato quantity. Jiki wanda za a ce ga girmansa, ga karancinsa, ba shi da tsayi ko gajarta, hasali ma ba jiki balantana ya samu wannan sifofi. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala ya saba wa dukkan wasu abubuwa. Tunda ya saba ma dukkan komai, ashe kenan ba zai yiwu ba a kalli abubuwa domin saninsa, sai dai a kalle shi domin a san shi. Wannan shine Ubangijin mai daraja, Ubangijin wanda darajarsa ba ta da iyaka, Ubangijin wanda rahamarsa da mulkinsa da ikonsa da iliminsa ba su da iyaka. Wannan shine Ubangijin bayi ɗaya tilo, wanda yake bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da wani tamka gare shi. Don nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.